A'a. Salamu alaikum. Dan uwa, me yake faruwa ne? Wayo Allah na. Me yake faruwa ne, baban yaya?
Wallahi ba na son na gaya kowa.
A. To ni ma da nake bayawa bare kai. Kaga, kada ka damu. Ka gaya min menene yake faruwa.
Wai ni za a ci amana. Matar da za a aura a ce wai ni za a ce za a aura wani can jaki gara.
Tab. Yanzu ka ga yaran gidanka. Yaran gidanku su ne suka je suka raba ni da auren Lami Cokali. Ina son Lami Cokali sosai, so ba na wasa ba. Amma ka sa min da za a yi? Ina da wata 'yar wajen yayata. Kana ji na? Zan haɗa ku aure da ita, zan ɗauka ni in baka. Kawai a yi a wuce gurin. ‘Yar yayana zan ɗauka in baka.
Gaskiya na ji daɗi.
Yabba.
Sosai wallahi.
Eh.
Wace daga ciki?
La ila. Ka ganta. Tab. Ai babban yaya, ai kamu ne ma mai kyau. Kamu ne ma mai kyau. Dan saboda haka idan muka je ka ganta, ka ga surata in ta ma, shi ke nan kaga sai a wuce gurin.
Za ka ji na Allah. Na ce ka a min irin ta wancan ba.
Ah, ba ina.
Saboda na je ma aure aka je aka aura wani.
A'a. Ni ne komai.
To amma saboda yadda kai mun ka burge ni sosai.
Yabba! Haka yake son babban yaya.
Akwai wani ɗan kaza ta mato da zan sato.
Eh. Ah!
In na sai kawai sai in ma wani abu.
Shi ke nan. Ashe da masarikin na ɓarawo ne? Kuma kai ne da nake son aura ma yarinya.
Ai ba sata ba ne, ta ɗan uwana ce fa.
Ko to ta ɗan uwanka kuma taka ce?
Eh mana.
Ni fa sirikinka ne fa baka zan yi. Ai ya kamata ka karanta.
Ta na mu tafi.
To babban aiki ni babban ya ta da kai wallahi tashin ka sai an taru. Ni dan ina sarki ka kuma ya kaɗa da aiki. Kai kai kai. Babban yaya, sai na zan fara ɗaukan ka ne. Ɗaya ɗaya in gani ɗaya. Dan Allah kar ka zuba min abin nan. Yabba.
Sirkan zamani.
Amma fa wannan yarinya zan haɗa ta da nauyi. Wai. Yabba.
Sirkan zamani.
Taɓi jan. Babban yaya. Wallahi ka sa ni zufa.
Wayyo Allah na.
Matafi. To, kai ne a gaba ko ni ne a baya? Baban yaya, ni ne fa nake ma magana. Ta ne a gaba za mu ko baya?
Ba zai ba.
To, ta babban aiki. To kaga, bari zama dirka. In kai yau haka ne zan kare. Matafi.
Ai baka isa ba ko a samu ka da shayi ba a yi min dirka.
A ba.
Allah.
To kuma ka zubar da ni din. Tabba. Baban yaya.
Ne ba kake ka taɗe ni fa ko?
A ya za ya taɗe kai kan taɗewar. Baban yaya, ni fa sarkinka ne.
Ina kwalbata.
A ayo ka tabbaye ni na riƙe ma kwalba ne.
Ina kwalbata.
Ya kake magana ta ne? Ka ta hannunka. Ni fa wannan wallahi tallahi babban ya ka zaɓe min aiki bari ka ga.
Ina hannun nawa to?
Kaga matafi matafi.
Ina hannun nawa?
Hannunka yana da gangar jikinka. Matafi. Matafi yanzu hannayenka sun zama guda huɗu. Ga wani yana tallafa ka a baya, ga wani a nan gaba, ga wasu kuma a hannayenka. Matafi matafi. Ni za ka da ni ai. Babban ya.
Ya zai.
Wannan yarinya za mu haɗa ta da aiki.
Maimakon amsa sallama, mu je kiɗa. Allah shirya. A'a, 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 sha kayanka, sha kayanka, a inda sabo an saba. Inda sabo ai an saba, mu ai kullum addu'a muke Allah ya shirya.
Wuri maganin mayu ce sahida.
Ko to Allah shirya. Eh, Allah shirya.
Allah taimake ka.
Eh, Allah shirya.
Malam, lafiya dai ko?
Eh to lafiya ba lafiya ba. Ina dan uwan naka?
Sirkan zamani.
Ya fita.
To ba ya fita?
Ya je neman maganin mayu.
To alhamdulillah, dama Allah Allah nake kan same shi, kai nake so in samu.
Sirkan zamani Wayyo Allah na.
So nake in ji. Gaskiyar lamari nake so ka gaya mini.
To.
Wannan dan uwan naka da gaske yake zai auri wannan yarinyar Hafsa ko kuma a'a da wasa aka zo? Saboda kar ku sa mutunci na zubi.
Eh, da gaske ike ba da gaske ike ba.
Subhanallahi.
Yawwa, na farko gaskiya magana ta Allah.
Yana son aurenta amma ni ba na so.
Subhanallahu wa ni'mal wakil. To amma da kai fa aka zo aka same ni aka yi magana nan.
Eh, ai ina gaya maka da ni aka tufka kuma ni yake walwalewa.
To me dalili?
Yawwa, na farko ban san asalinsa ba.
Da yake.
Mutumin nan na so in gaya maka a Legas fa ana sauke kayan tuwaris kawai fito a mutum kuma.
Haka ce gonjo?
Tuwaris ne. Wala tuwaris ne. A kayan kwantena aka haɗu aka zo da shi, ba shi da asali, ba shi da iyaye, ba shi da wasu mutane da za su iya tsaya masa. Kai za ka ji in gaya maka biro in kana son garanto ba cikakkun iyayensa.
Fulani suka ce halabuti.
Eh, haɓu ɗin ma ɓut.
To yanzu fi sabilillahi kaga abubuwan nan kwama talafa ta yawa.
Gaskiya ne.
Na farko ga a tsari na aure ana duba asalin mutum.
To kaji na farko babu.
Ana duba tarbiyyarsa.
A ruhe yake babu.
To yanzu mun yi haƙuri ana tunanin ya za a yi watakila silar wannan auren ya zama silar shiryarsa.
Kar ya hiryu, kar ya hiryu, kar ya hiryu. Auren kawai a haƙura. Saboda ni ba kar ku zo a ce ni ne ɗan garin nan a ɗauya a manna masa ikai ta gidan solo, ikai ta gidan rawa, ikai ta gidan waye. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa idan ya auri wannan yarinya in aka shekara ba za ka manta ta. Duk wani ta ya tafi. Allah ya taimake ka malam, kuma bugu da ƙari fa ina farfadiya fa. Kuma kwarto ne, kuma ɓarawo ne. Ina so in ƙara gaya maka idan ya tsallake wannan to wannan akwai matsala, dan billahi lazi akwai lokacin da ya falle ya faɗi wajen wata mai kosai.
Subhanallah.
Ina gaya maka yanzu kunnen sa ɗaya rabi ne fa a to yake.
A yanzu dai mato, ni dai yanzu kaga kun san tufka da warwara.
Yawwa.
Don waɗannan abubuwan sun yi yawa.
Yawwa.
Eh, wannan abubuwan sun yi yawa, wannan ba yadda wannan babu yadda za a yi ma a ɗauki ya a bashi.
To alhamdulillah ka gane da
To ni yanzu abin kunyan da kuka sa ni a ciki, kun sa na je na yi magana kuma ya zama jazaman na kuma na warware.
ai abin da isa nake so in gaya maka saboda kan mutuncin ka izube gaba ɗaya turmus.
Amma ku ya ɗauko hanya.
Yawwa, amma dan Allah ka rufa mana asiri ka je ka da zancen nan.
Ya ɗauko hanyar zubewa.
Dan girman Allah.
Ai ba saka magiya ba. Wannan baka buƙatar magiya.
Jiya ma da daddare aka biyo ƙarfe 3 dare ana kwardo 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 na ji bam.
Eh. A'a. A'a, wannan ma ya isa haka, ya isa haka.
Yau yau
Ai duk sharaɗai na hana shi aure sun tabbata.
eh Allah sarki.
Duk sharaɗai na hana shi aure wallahi sun tabbata.
Allah taimaka.
A ina?
Allah da gala.
Kai wani ai ba ma sai ka ta ƙoƙari ba.
Mala ayi ƙoƙari. Ayi ƙoƙari. Yawwa. Ayi ƙoƙari.
Ba ma sai ka ta ƙoƙari ba.
Yawwa eh. Da wani ba ta wani idan karuwa na baban laba. Ana ruwa ba dai tsami ba in ba da ki da gunkin nono. Kai! Kai!
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Yawwa.
Kai, kai. Yaya? Ina za ki je uwar yawon banza, uwar yawon tsiya ko? Eh? Ke kenan kullum takalminki duk ya saɗe saboda tsabar yawo. Ina za ki je to? Ina za ki je to?
Ba wannan yarinyar taka bace ba, ta kaso aurenta, ni ma ta zo tana nema ta kashe min nawa, ta hana ni zama, har waje ta kaɗo ni tana ta yaƙushi na, duk ta yaƙushe ni.
Ai Allah, wato ni ina nan ina fama da jama'a a fada, na kudu su taho, na arewa su taho, na yamma su taho, na kusa da ni ma su taho, kullum daga raba rigima sai raba wannan ya saci kazar wannan, wannan ya saci kazar wannan. Sannan kuma a cikin gidan ma ni ba za ku bar in huta ba, ko? Sai sa ga nan kullum karewa nake yi kamar ƙarshen biro. Kin ga abin da nake so da ke yanzu, sawunki a likafa. Ko ki koma gidan nan, ku san yadda za ku sulhunta kanku. In ko ba haka ba, duk yadda kike ganin zaki yake, ni ba zan iya wannan jaraba ta ku ba. Shikenan da safe yawo, da rana yawo, da isha yawo. Ba ki rasa ci ba, ba ki rasa sha ba, ba ki rasa sutura ba, komai ba, amma dan jaraba tsiya kullum. Kin ga da ba dan ta zo da ta na sha a bata neman kas. Allah wallahi.
Ayya, daga ina zuwa ina? Caje kanka da kanka.
Umarni ake baka ka caje kanka.
Na ce ka caje kanka aka ce ko?
A wai kunan har wasu marasa kunya ne? Ni da na zama a Legas, a gabana an soka, an zare, an kashe, a gabana mota ta taka mutum ya fashe bus, ba abin da aka yi. Sai da na dawo nan za a samu wasu ƙananan marasa kunya su zare min ido?
To ina ruwanmu da wannan? Kai ka jiyo. Kawai ka caje kanka muka ce gaji.
Da Allah in tambaye ka mana.
Tambaye ni. Tambaye ni.
Yanzu kai wannan abin da kuka ɗauka kuna ganin shine zai dace da rayuwarku? Yanzu kamar kai a ce yanzu ka yi karatu mai zurfi wanda zai taimake ka, ya taimaki ƴan uwanka da ƴaƴanka da zaka haifa. Da yanzu a nan yankin wani babba ne kai. Yanda kake haka wayewa ta nuna fitik a tare da kai. Amma kun zauna rayuwar tetal baɗe ta rayuwar banza, rayuwar wofi, rayuwar ƙwace akan titi. Wannan ba ku da wani ƙarshe daga ko bara ko gadi, gadin ma wulaƙantaccen gadi, ba gadi mai tushe irin wanda mutanen arziki suke ba. Ko kuma ba ku da aiki kullum sai bin abokanku kuna a baku 100 ko naira 50 ku ci abinci.
Oga, bayanin wannan gayan fa akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
To ko ma me kuka ce?
Ni ma hakan nake tunani ba.
Ko ma me za ku ce? Ko ma kuma me za ku faɗa? Ni dai na san ba kan wallasa ba ne ni, in kuma da mara kunya cikin ku to ya tare min hanya an gani.
Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Ya zo ya zuba mana wasu kalamai na iska da wofi. Abin
Ka san me yasa? Babu wuƙaƙe a jikin mu fa gaba ɗaya.
ni ma
Amma idan mun gama da shi. To yanzu kana ganin bayanin da ya mana za mu ɗauka ko ba?
gaskiya kashe min jiki ni kaina.
Ba kai kaɗai ba. Mu koma gindin bishiyar can.